Wato na taɓa faɗa wa waɗansu darussa na baya cewa idan mun lura mukan yi sakaci dangane da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu. Ba mai musu rowa wajen abin da ya shafi abinci da sutura da wurin kwana. Da wuya wani ya ce sallah ta zo bai wa matarsa sutura, bai mata abinci, bai mata. Da wuya iyalinsa bai masa haka, da wuya danginsa na ƙauye bai kai wasu ba abinci, sutura, kayan azumi, kayan sallah da sauransu. Iyayenmu da suka tsufa suka manyanta, mun kuma san lallai ba su da yawansu ba su da kyakkyawar fahimta game da addini irin wadda mu Allah ya arzuta mu da ita, saboda yanayin rayuwar mu ya sha bamban da nasu, kuma yanayin hulɗatayyar mu da jama'a ya sha bamban da nasu. Ko dai su suna zaune a karkara, mu muna cikin birni, ko su ba su yi karatu na addini da na zamani ba, mu mun hada da na addini da na zamani, ko su ba su yi hulɗa da jama'a ba irin wanda muka yi. To kaga ya kamata mu san hanyoyin da za mu yi musu gata sama da tufafi na sawa, sama da me abinci da sauransu. Abinci da sutura duk yana da amfani, amma ya kamata mutum yana da mahaifiyarsa ya sai mata yar tabar koda mai kyau, kuma ya samu kaset na karatuttuka yana bata. Duk lokacin da zai kai mata ziyara ya je da wani kaset ya ce ta ci. Kaset ɗin koyan sallah ne, koyan alwala ne, tsarki ne, tauhidi ne, hadisi ne, tafsiri ne, duk wani kaset. Haka mahaifinka idan kana masa haka, danginka. Ya kamata lokacin da mutum zai je ziyara wajen yan uwansa, yadda yake tafiya da sabulu da man shafawa da ayaba da lemo da abarba da biredi irin na yan binni, ya tafi da kaset ɗin karatu, kwali ɗaya, kwali biyu. Wallahi tasirin da zai yi yafi wannan ayaba da lemo. Dan idan aka sa shi ƙasar sai a yi ta sawa, ka ji an yi shekara ana ta ji shi, kuma a yi ta aro ana ji, kuma a buɗe ana ji, a yi ta abin nan, sai ga ana ƙaruwa sosai da sosai. Hanyoyi ne na yaɗa da'awa ta yadda yan uwanmu ababen da mu ba za mu je mu tsare su gaba mu ce za mu yi wasu wa'azi, sai su ji wannan a cikin ruwan sanyi. Kuma ba lallai ba ne ma wani lokacin sai ka faɗa musu ga malamin da yake ciki, dan kila an riga an ji an zuga su an ce malami kaza dan izala ne, malami kaza ba wahabi ne, malami kaza wanne ne. Sai kawai ka je da sunan, kawai ka goge sunan malamin ka bari su ji. Wata rana su da kansu sai ka ji ana tambayar ka, kasa ɗin da ka kawo mana babu irin sa, kai kuma sai ka riƙa tambaya wannan, sai an ma ba mu san malamin ba. Sai to ai ban gane wani ƙasar ba ne, kar ka nuna ka gane da wuri, kar ka ce ai malam wane, kila sai ka rusa abubuwan da wuri kuma ba a ci tazara mai tsawo ba, ko ba haka ba. Suka yi ta ƙoƙarin ka ji, kai ka san kowanne ne, sai ka je sai ka kawo musu wani. Kuma dama irin wannan sai mutum ya rinka zaɓen ƙasar din da ya san, ka san akwai ƙasar na karatu tsantsa, akwai ƙasar kuma na lacca, akwai ƙasar kuma na raddi. Duk wanda kake son ka fahimtar da shi sunna bai kamata ka bashi ƙasar din raddi ba. Dan ƙasar din raddi akwai buɗe wuta a ciki. Amma ƙasar wanda yake karatu ake yi haka, dangantakar magana ta zo a natse, ana karanta littafi, ana tafsiri, ana menene, sai ka ga abin nan yana jan hankali mutum. Musamman ƙasar din da zai ji ga wani littafi ake karantawa, musamman ko hadisi ko tafsiri, yana jin a ja ayar Qur'ani, yana jin a ja hadisi, yana da tasiri sosai da sosai, yana da jan hankali sosai da sosai. To amma idan mutum ya yi ta neman waɗansu ƙasar na wanda aka yi zafi sosai da sosai, ka je kaiwa mutum gaskiya ba zai abin nan. Gani zai an yi rashin kunya sosai da sosai. A iyakacin fahimtar sa rashin kunya aka yi. Kai ne nan gurin ka fahimta ba rashin kunya ba ne, haka ya kamata a faɗa tun da mutane an wuce wata marhala ba su ci ba. Ko waɗanda aka yi wa waɗansu mutane ne ke ɓantattu wanda su ma sun yi wata tsiyar, ya kamata su ma a daren musu. Da irin wannan yana da fa'ida. Babu yadda za a yi wa'azi ana talauci kullum a zauna lafiya, kuma babu yadda za a yi ta zafi kullum a zauna lafiya, dole sai an sirka. Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan, akwai laushi akwai kuma zafi wani lokacin, wanda ya kama a yi masa zafi a yi masa zafi, wanda ya kama a yi masa sanyi a yi masa sanyi. To amma a gaskiya a nan wurin akwai yan kaset na lura suna da wani laifi. Akwai waɗansu masu tallar kaset masu rikodin suna da laifi, wato sun fi son kaset a yi zafi kullum. Kuma in kana zuwa kantunan su kana jin kaset ɗin da ake sawa ko wurin sayar da kaset ɗin su kullum na zafi ake sawa, babu rahama, wai ya fi shiga sai ka biya wa mutane. Kai ne zaka gamsar da mai saurare ga wanda ya kamata ji, dan saboda idan ka ce kullum na zafi zai zaka sayar, abin nufi kullum Ahlus sunna ne kadai za su sai kaset ɗinka. Amma idan kana mai laushi, wani ba Ahlus sunna ba ne ya zo wuce kawai sai ya ce da Allah akwai kaset ɗin a bani, ma'ana ka shigo da shi cikin sunna. Amma kai kullum baka son wani ya shigo sai naka na da yan zafi yan take irin ka, kaga wannan ba wanda yake ba da labari ko Kaga tafsiri ne aka yi wata rana, tafsiri ne gaba ɗaya kawai a cikin tafsirin har aka kare awa 1 da minti 10, wato ba maganar siyasa, ba maganar komai, ayoyi ne a ji aya a fassara. Amma da aka zo cikin tambaya sai wata tambaya ta shafi Obasanjo. To da mai kasir je kawai sai ya danna daidai inda aka ce to kuma shi Obasanjo, sai ya kashe. Wato labari sai ka sai kasa ɗin. Za a tara sahun sallah ba ana a daidaita sahu. Sai mutane waɗansu suna fita daga sahu ana cewa ajiye mun kasa ɗin. Al'amuran wato ina ga a hankali a hankali za mu riƙa gyara. Ina ga yana da kyau mu riƙa gyarawa a hankali a hankali. Amma dai abin da nake so in ce, lallai taimaka ƴan uwanmu da ƙasar, iyayenmu maza mata, tab recorder, in ma kana da sukuni ana dan samun wuta a garinku ko a unguwar da suke, bidiyo kaset wani lokacin, saboda ganin hoto da sauti yana jan hankalin mutum. Idan amfanin tabar koda shine ko ba wuta za a sa batir, musamman yar karama mai batir biyu. Wallahi sai ka gyara abubuwa da dama a gidanku, gyaran da in kai zaka yi da kanka ba za ka yi sosai da sosai. Gyara za ka yi mai tari. Wa alaikum salam wa rahmatullah.